Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, lokaci ya kai da za mu kawo muku episode number 22 na wannan shiri mai suna Ramadan Today tare da Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Allah da zai ba mu episode 27, 22, episode number 22. Don da kake saurara ka gama 'yan wayenka, Dr. zai suma bayanat, sannan kuma in yi touch kan topic nan briefly, ya ba mu green light mu buɗe phone lines, ya so al'umman manzalla da suke da wani contribution, including tambayoyi, su kira, ya so Doctor ya kara muna bayanat. Za mu je right away mu yi ma Dr. Sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Na'am Doctor, na gajiya, muna fata kana lafiya.
A lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Lafiya.
Doctor, muna ce thank you, thank you, thank you. Domin duk lokacin da doctor ya ce alhamdulillah, ya sauke wani nauyi kenan fawo da ya zo ya aza wannan kuma. Amma duk da wannan da ka tambaye shi ce alhamdulillah, shi manta ma kamar ma ya je aza wancan ya sauke lafiya. To kaga soyayyen addini kenan, ba gajiya wurin yi ma wato addinin musulunci hidima. Ubangiji azza wa jalla saka maka da alkhairi, doctor. Allah saka da alkhairi. Wato mun take seat mu cikin ƙasar mu United States of America, waɗanda suke saurara daga Canada, waɗanda suke Europe, South America, Asia, Australia, waɗanda suke kan main continent kuma na Africa, Nigeria, Ghana, Niger, Cameroon, Benin, wato wurare da dama, including headquarters na musulunci, wato Makka da Medina, suna saulara kai saye a wannan lokacin ga. Dakta, na mika abin magana a deliver muna episode 22, kuma in ka aje bayani ko minti nawa ne a nuna mini alama, ya suna ko kira ne a shigo da masu kira. Bismillah, doctor.
To Mr. Fuad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa masu sauraro daga ko'ina ake a cikin duniya. A yau dai mun kai azumi 24. Kenan saura kwana 5 ko saura kwana 6 idan Allah ya nuna mana. Kenan yau 24 ga watan Ramadan. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, wato abin April kenan, miladiya shekara ta 2024. A yau ina jin shine shiri na 23 ko, Mr. Fuad? Ina kamar yau 23 ne muke.
Ashirin da I believe 20, 22 ne ko 23 ne, doctor?
23 ne ai, 23 ne. Ka san bayan an fara azumi da kwana ɗaya muka fara, ba ranar farko ba. To kaga tun da yau muna 24, kaga dai zama 23 kenan episode ɗin.
Eh, amma ka tuna, doctor, mun miss rana ɗaya wani
Okay, yes, haka ne, mun yi miss rana ɗaya radda ban samu yi ba, of course, na tuna, na tuna, yes. Da ya zama yau kenan 20 da Da biyu kenan, yes.
biyu.
To Mr. Fuad, yau muna da sabon topic ne, muna da sabon darasi.
No.
Sabon darasi ɗin nan, malamai da yawa kafansu ta zame, balle kuma ɗalibai da yawa kafansu ta zame a ciki. To abin da ya sa dami wannan darasi, dami shi ne da fatan da malamai da almajiran da kafansu ta zame don su dawo daidai, su dawo kan hanya.
Wannan wani darasi ne wadda malamai da yawa a wannan zamani, kai har zamuna na baya ma da suka wuce, da ɗalibai da yawa a zamuna na baya da wannan lokaci da muke ciki, ƙafarsu ta zame in mutum ya lura sosai da kuma waƙa abin da yake aukuwa a fili. A wannan wani abu ne wadda ƙafan mutane suka zame, shine abin da ya shafi alittiba wal taqlid lillahi wa rasuli, da kuma alittiba wa taqlid li ghairihima. To wannan shine wurin da yake da zamiya, na ga ya kamata mu tattauna shi, musamman ma na san wanda su fi amfana su ne ɗaliban ilimi da sauran mutane. Tare da cewa ni idan na zo yin darasi nakan ɗan sauwaƙa shi ne yadda ko da mutum dai ba mai karatu ba zai iya ɗan fahimtar wani abun da ake faɗa da kuma abun da ake so ya gane. Kuma shine ainihin tashil na maudu ɗin da kuma tashil ɗin ainihin matsala ɗin. Yana daga cikin usulubi mai kyau shine idan mutum yana karantarwa, idan abun ya shafi duniya ko ya shafi al'umma masu yawa, to ya ɗan sauwaƙa shi yadda ordinary person ma zai iya ɗan fahimta, kar ya ga kamar ɓata lokaci ne. Amma mutum ya ce zai ɗauke shi da tsauri, to sai zanto irin waɗannan mutanen su ba su amfana ba, sai ka ga sauraron ma a wurin su ma kamar wani ɓata lokaci ne. To sai sa wasu abubuwan muke ɗan tashilin su ake sauwaƙawa don dai abun ya kai a yi beating ɗin target. Mr. Fuad.
Muna ji.
Maudu'in mu nawa shine mutaba'a da taƙalidi ma Allah da manzonsa, da kuma mutaba'a da taƙalidi ma wani wadda ba Allah da manzonsa ba. Ina so zan yi bayani in fito da abin fili yadda za a gane. Na farko, mutaba'a da taƙalidi ya kasu kashi biyu. In muka lura da yadda abin yake, yadda aka sa su kashi biyu. Akwai na Allah da manzonsa, ɓangare guda kenan. Akwai kuma wadda ba Allah da manzonsa ba, sauran al'umma kenan gabaki ɗaya, da malamanta da mufakkiranta da kowa da kowa sun zama category ɗaya, wato nau'i ɗaya, abu ɗaya, Allah da manzonsa gefe guda. To na farko, me alittiba, me attaqlid, me bambancin su tukunna? Sai mun faɗi bambancin su don a gane bambancin yadda yake tsakanin Allah da manzonsa da kuma wadda ba Allah da manzonsa ba. Alittiba kishiya ne na attaqlid, attaqlid kuma kishiya ne na alittiba. In dai mutum ya fahimci ɗaya, to ɗaya kishiyan ɗaya ne, duk yadda abin ya zo. Wato in ka ce attaqlid kishiya ne na alittiba, alittiba kishiya ne na attaqlid, wato vice versa. To na farko, mai alittiba? Alittiba shine a ittiba qawli man qablaka bi hujjatin mulzima, wa aksuhu at-taqlid huwa ittiba qawl man qablaka bila hujja mulzima. Alittiba shine ka bi maganan mutum bisa dalili, hujja, bisa dalili, bisa hujja. Ka bi maganan mutum ko ka yi koyi da shi ko ka ɗauki maganarsa. Amma bin sannan da ka yi, ka bi shi ne, wato ka dubi maganarsa akwai hujja, maganarsa akwai dalili. Kallon dalilin sannan Kallon hujjan sannan shi yasa ka bi shi. Takalidi shine kishiyan haka, ka bi mutum ba bisa hujja ba. Da ka bi shi, ba ka bi shi ne don ka kalli yana da hujja ko yana da dalili ba, a ka bi shi ne don gudan kansa, don wani dalili daban, amma ba hujja ba. Ko don shehinka ne, ko don waliyinka ne, ko don shugaban ƙungiyanka ne, ko don kawai don kana son sa ne kawai sai ka bi shi. Wannan shi ne ake ce masa takalidi. Kaga kenan kishiyan alittiba. Alittiba, ka bi mutum ne saboda ka san dalilinsa, ka san hujjansa, ka san inda ya ɗauko, sai ka bi shi. To wannan shine topic ɗin mu yau. To sai mu fara da Allah da manzonsa. Mu ɗauki kowane ɗaya sai mu saka shi. Allah da manzonsa ana musu biyayya ko mun san hujja ko ba mu san hujja ba, dole mu musu biyayya, domin maganarsu ita kanta hujja ne, umarninsu shi kansa hujja ne. Kawai mu abin da muke nema shine, shin Allah ya faɗa ya ce a bi shi ko ya ce a yi? Shin manzon Allah ya faɗa ko ya ce a yi? In mun gani, to ba za mu ce kuma me yasa Allah ya faɗa ba, ba za mu ce me yasa manzon Allah ya faɗa ba, mu ce sai mun nemi hujjansu. A su kansu ma maganar su ma hujja ne. Da Allah ya ce a yi sallah Qur'ani, sai mu ce don me Allah, don me yasa Allah kace mu yi sallah? Babu wannan. Sai namu kawai bi ne tunda ya ce a yi. Da ya ce aikin haji, sai mu ce don me yasa Allah ya ce mu yi aikin haji? Babu wannan. Sai mu yi kawai tunda ya ce. Da ya ce mu yi zakka, sai mu ce ya Allah, don me kace a ba da zakka? Babu wannan. Sai mu bi. Da ya ce mu yi azumi, yanzu gashi muna azumi, sai mu ce don me Allah sa kace mu yi azumi? Babu. Saboda maganan Allah din ma hujja ce ita kanta. Haka nan idan manzo Allah ya faɗi wani abu ya ce mu yi, to don me ba za mu ce manzo Allah don me ba? Babu wannan, tunda shi maganan sa hujja ne. Wannan shine ake nufin alittiba wa taqlid ga Allah ga manzonsa. Sun faɗa, ba a neman hujja, ba a neman dalili. Kawai maganar sun hujja ne, maganar su da in dai sun ce ai kawai sai yi. Bayan mun tsaya muna neman me yasa suka ce ai kaza ba, ba ruwanmu da wannan. Muna bin su ne a makance, shine takalidi su. Allah da manzonsa muna musu makauniyar biyayya ne kawai, makauniyar biyayya. Ba ma buƙatan dalili a wurinsu, ba ma buƙatan hujja. Dalilin mu kawai shine su ce a yi ko su ce a bari, an gama. To mun ji wannan ɓangaren. To sai na biyu ɗin, shin wani wadda ba Allah da manzonsa ba, shi ma in ya ce a yi kawai shi kenan, ko mun san hujjansa ko ba mu san dalilinsa ba? A'a, babu. Za mu bi maganan wani ne, za mu yi koyi da shi ne in mun san hujjarsa. Shine alittiba, shine ka bi mutum, ka bi maganan mutum saboda ka san yana da hujja. Hujjan nan kuma a ina ya samo ta? Qur'ani, hadisi, wurin Allah da manzonsa. To in kuma babu hujja ko muka bi shi, to ya zama takalidanci. To takalidanci kuma haramun ne, haramun ne. Mutum wadda ba Allah da manzonsa ba, kawai ka bi maganansa, baka san hujjansa ba, baka san dalilinsa ba, baka san ina ya ɗauko ba, baka san ina ya samo ba, kawai karate da shi, dogmatical abin nan kenan, following. To wannan haramun ne, musulunci bai da wannan ba ne. Duk wanda za mu ɗauki maganansa bayan Allah da manzonsa, sai mun san hujjansa, mun san dalilinsa. Tunda shi maganarsa ba hujja ba ne, maganarsa ba dalili ba ne. Maganan wanda yake hujja, dalili, shine magana Allah da manzonsa. Kenan duk wanda ya faɗi magana wanda in ba Allah da manzonsa ba, muna so mu san ina ya samo, muna so mu san me dalilinsa, muna so mu san hujjansa. To in mun sani muka bi shi, to ya zama alittiba'u kenan. In kuma ba mu san dalilinsa ba muka bi shi, to ya zama takalidanci kenan, wato dogmatical following. Wannan kuma haramun ne. So yanzu ka ɗauki ƙungiyoyi na duniya gabaki ɗayansu, da na ɗariƙa, da na waye, da na waye, da na shehunai, da na ƙungiyoyi daga, shin wane irin biyayya ne suke yi wa shugabanninsu? Shin suna musu biyayya ne yadda ake yi wa Allah da manzonsa? Idan Allah da manzonsa kawai sun faɗi magana, ba ma neman hujjansu, ba na neman dalilinsu, kawai sai mu bi su. Ma shugabannin ƙungiya da shugabannin ɗariƙa da shugabannin meme, su ma muka suka faɗi magana kawai shikenan sai mu bi, ba ruwanmu da neman hujjansu, ba ruwansu dalilinsu? A'a, babu wannan.
Sai mun san hujjansu, sai mun san dalilinsu. In ba haka ba, mun yi takalidanci. Takalidanci kuma haramun ne, muharram, is prohibited, is unlawful. Kawai ka bi maganar mutum, shi ba Allah ba, ba manzon Allah ba, baka san dalilinsa ba, baka san hujjansa ba, baka san ina ya samo ba, wannan haramun ne, musulunci bai yarda da shi ba. Za mu kawo ayoyi da yawa a kai wanda suke magana bin abu da bisa hujja. Za mu kawo ayoyi da yawa a kai, amma da yanzu abin da muke so tukuna a fara fahimtar maudu'i. To, in an fahimci wannan, mu je ga sahabbai. Shin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma za mu bi su ko mun san dalilin su ko ba mu san dalilin su ba, ko mun san hujjar su ko ba mu san hujjar su ba? To na akwai ƙarin bayani. Idan ɗaiɗaikun su ne, sahabi wani, sahabi wani, kama ce sahabi Umar, sahabi Abubakar, sahabi Ali, sahabi Usmanu, sahabi wani shi kaɗai a ƙashin kansa individually, ba za mu bi maganansa ba sai mun san dalili, mun san hujja. Amma in sun haɗu ga baki ɗaya, to ya zama ijima'i. Ijima'i kuma hujja ne shi ƙashin kansa, sai a bi. Misali ce sahabbai sun taru akan wani issue ko kan wani matsala, sun daidaita ga baki ɗaya, to bai halatta wani ya saba musu ba, sai mu bi kawai, shi kenan. Ba ruwanmu mu ce me yasa suka yi ijima'i, ba ruwanmu da wannan. In dai sahabbai sun yi ijima'i, to sai mu bi. Amma in mutum ɗaya ne ya faɗi wata magana da ra'ayinsa ko da fahimtarsa, to sai mun san hujjarsa, mun san dalilinsa, don dai iya yin kuskure, ba a masa wahayi. Amma manzo Allah ce al'ummansa la tajtami ummati ala dalala, ya ce al'umma na ba ta haɗuwa kan kuskure ko kan bata. Haka manzo Allah ya faɗa. Kenan kaga sahabbai ba za su ijma'i kuma ya zama kuskure ba, ba za su taɓa haɗuwa ba. In dai sun haɗu, to kan gaskiya ne. To wannan ya zama hujja ma, shi ma sai a bi. Ya zama hujja kamar yadda Qur'ani hujja ne, kamar yadda hadisi hujja ne, haka ijma'i ma hujja ne. Kenan za a iya yin takalidanci ga maganar sahab, ga ijma'i na sahabbai, amma ba maganar ɗaiɗaikun su ba. Ɗaiɗaikun su kan in mun ɗauki magana mutum muka aiki da sai mun san dalilinsa, ya zama alittiba. In kuma ba mu san dalilinsa ba, ba mu san hujja ba, muka ɗauka, ya zama takalid, rataya da wani. Haka nan muka zo kansu su tabi'i, su tabi'i tabi'i, muka zo kansu Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Auza'i, Imamu Laisi, Imamu Sa'ad, ko ma waye wanda cikin wannan categories din, wannan class din, to za mu ɗauki maganarsa sai mun san hujjansa. Sai sa Imamu Shafi'i yake cewa khudhu min haythu akadhna, ku ɗauko a inda muka ɗauko. Yace la yajuzu li ahadin an ya'mala bi qawli aw an ya'khudha bi qawli hatta ya'rifa dalili. Imam Shafi ya ce bai halatta mutum ya aiki da magana na ba sai ya san hujja na, sai ya san dalili na, ya san me na dogara da shi. Kaga kenan alittiba. In ka san hujjan Imam Shafi'i akan wata matsala ka bi shi, kaga ka zama muttabi, muttabi'u kenan, alittiba. In kuma baka sani baka ɗauka, to ka zama muqallid, kuma wannan haramun. Ya ce bai halatta ba. Yace wala yahillu li ahadin, bai halatta ma wani ba, an yi akhudha bi qawli, ya riƙe magana ta yi aiki da ita, hatta ya arifa dalili, ya san hujja na tukunna. In kuma bai san hujja na bai aiki da shi, to ya ce bai halatta ba. Duk haka malaman nan suka faɗa. Sai sa Imam Malik yake cewa wa ma minna illa radun wa mardudun alai, kowa zai iya faɗan magana ɗauka in ta dace, an san hujjansa, an san dalilinsa, zai iya ɗauka magana a jifa da ita in ba san dalilinta ba. Maganan da Imamu Shehu Tijjani ya faɗa a Jawahirul Ma'ani, ko da wasu suna ce mata Jawahirul Ma'asi, to mu ɗauke ta a Jawahirul Ma'ani wadda Aliyu Harazimi ya rubuta a madadin shiftan Tijjani da ya masa. Ai yayi magana cewa shi ma kar a ɗauki maganarsa sai an san dalilinsa. Yace in maganarsa ta saba ma Qur'ani da hadisi, ya ce kar a ɗauka. Ina ma da sufa da 'yan Tijjaniya suna ɗabbaka wannan, duk maganar da Tijjani ya faɗa ita ma a auna ta, in ta dace da Qur'ani da hadisi a ɗauka, in bata dace ba a bar masa kayansa. Da mana suna aikin, amma za su faɗa ba su aiki da shi. Sau nawa suke bin su a makance, ya faɗi magana ta saba ma Qur'ani su bi, ya faɗi magana ta saba ma hadisi ta bi, kai wata magana ma ta saba ma hankali ma, ba Qur'ani da hadisi ba, amma su bi. Kaga wacce magana ta ba su yi aiki da ita ba, ta zama kamar tatsuniya, kaman faɗa ne ba aiki. To a nan alittiba wa taqlid Idan wajen janibin Allah da manzonsa ne, shikenan. Akwai alittiba na uku wadda ya kamata in shigo da shi nan na yi magana a kansa. Shine wajen aiki. Wajen aiki. Kafin a karɓi aikin mutum akwai sharuɗa guda biyu. Na ɗaya al-ikhlas, wato shine mutum duk abin da ya na ibada, na addini, na aiki, ya zanto yayi ne domin Allah. Domin wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu dina. Dole mutum zai aiki an samu ikhlasi, ya zama don Allah. In za ka yi sallah don Allah, azumi don Allah, zakka don Allah, haji don Allah, sada zumunci don Allah, jihadi don Allah, komai dai zanto don Allah kake yi. To sai sharaɗi na biyu alittiba. Yawwa, to shine na uku ɗin ke so magana, alittiba, biyayya ɗin. Wai ba duk wata ibada da mutum zai tabbatar da yana koyi ne da manzon Allah.
Kibla FM.
Wato yana bin manzon Allah ne. Ba ta wani guri ya samo ta ba, a ta wajen manzon Allah ne. Don duk wata ƙofa a toshe take in ba ƙofar manzon Allah ba. Duk wata hanya a toshe take in ba hanyar manzon Allah ba. In dai addini ne. Sai ya zanto kana koyi ne da manzon Allah a ciki. In sallah ne, da wa kake koyi? Da manzon Allah. Azumi, da wa kake koyi? Da manzon Allah. Haji, ko menene. Wai bi ma za a ce manzon Allah ya zo da wannan abun, kuma kana koyi da shi yadda ya koyar. To wannan shine alittiba. Shine sharaɗin karɓan aiki. Kenan ko da za ka yi wani aiki domin Allah, amma manzon Allah bai zo da shi ba, bai yi ba, ka yi aikin banza, ba lada. Da kuma manzon Allah da ya zo da shi, ga hujja, manzon Allah ya zo da shi, kai aiki da shi amma baka yi domin Allah ba, babu lada. Kaga kenan duk wani aiki sai an samu sharuɗa biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Bayan ka yi domin Allah, ya zanto kana koyi ne da manzon Allah a ciki. Wai manzon Allah ya zo da shi, ba a kasuwa ka tsinta ba, ba a hanya ka tsinta ba, ba wani ne ya zo da shi ba, a manzon Allah ne ya zo da shi. Kafin a karɓa, kafin ma a baka lada. Shine ma'anan kace ashhadu an la ilaha illallah, sai kace ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bayan ka tabbatar da ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sai kace to kuma na yadda manzon Allah annabin Allah ne, manzon Allah ne, wai baran yi wata ibada ba sai ta wurinsa. Sai sa waɗansu malamai ma cikin kakasuwan tauhidi da muka yi jiya, akwai waɗansu sun saka almutaba'a. Daga cikin kashe-kashen tauhidi akwai almutaba'a, shine tajridul mutaba'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ma ka kadaita shi wajen biyayya, ba za ka yi wata ibada ba sai ta hanyar sa, sai wanda ya zo da ita. Duk wanda ya zo da wata ibada ba ta hanyar manzo Allah ba, ba ruwanka, ba za ka yi ba, kuma ba za ka yadda ma da ita ba. To kaga ka yi tajridul mutaba'a kenan, ka yadda manzo Allah annabin Allah ne, manzon Allah ne, ma'ana manzon Allah wanda ya zo da aika, aikan nan da ya zo da shi shine addini, to ta wurin sa za ka karɓa. Kenan wanda ba aikan manzon Allah ba, ba ruwanka da shi, kowa ya zo da shi, in duk duniyar nan suna kai ba za ka yi ba. Wannan shine tajridul mutaba'a. To da malamai da ɗalibai sun faɗa a wannan babi ɗin, sun faɗa, kafarsu ta zame warwas, sun faɗi. Za ka ga mutum yana wata ibada, in ka ce masa shin manzo Allah ya zo da ita, sai ya fara zara idanu, sai ya ce maka ai in bid'a ne ma, ai akwai kyakkyawa, ai bid'a ɗin kashi biyu ne, akwai sayyi'a, akwai hasana. To ai wannan hasana ce. Abin da manzo Allah bai zo da shi bai zama mai kyau. Ka yadda bid'a ne amma sai ka ce kyakkyawa, ta yadda ta zama kyakkyawa? Tunda kai kanka yadda manzo Allah bai zo da shi ba, to ya za ka bauta ma Allah da abin da manzo Allah bai zo da shi ba? Ka bauta ma Allah da abin da manzo Allah bai zo da shi ba? Ta yaya? To a nan ne kafa ta zame. Da yawa ƙungiyoyi sun faɗa a nan wajen bin shugabanninsu ba tare da sun san dalilinsu ba, ba tare da sun san hujjansu ba, kawai suna bin su ne a makance. Kawai malam wane ya faɗa, magana ta ƙare, ni zan bi. Shikenan kawai. Ni zan bi. Ko da dalili ko babu dalili, ni zan bi. To wannan kafa ta zame a wajen wannan abun da yawa. Kafan malamai da yawa, kafan almajirai da yawa ta zame. Sai sa to muke son yanzu abin da za a yi, zan karanto ayoyi da yawa da suka tabbatar da alittiba da lafazin a Ƙur'ani don mu san wa muke bi. Allah madaukakin sarki ya ce, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Kaji ko ittabi'u ko? Ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaikum, abin da aka saukar muku, min rabbikum, daga Ubangijinku Allah. Wala tattabi'u, kada ku bi, wala tattabi'u, Allah ce kar ku bi, min dunihi auliya, kar ku bi wasu waliyai fa.
Kar ku bi wasu waliyai su zo muku da wani abu wanda ba daga wurin Allah ba, daga wurin Allah, kar fa ku bi su fa. Allah ce kalilan ma tazakkarun, kaɗan ne kuke wa'azantuwa fa da abin da ke, kaɗan ne kuke jin wa'azi. Bari saki karanta ayan ku ji. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya, kada fa ku bi fa abin da wasu suka zo muku da shi, ba Allah ne ya saukar ba, ba manzon Allah ne ya zo da shi ba, kar fa ku bi fa, kar ku bi wasu waliyai fa, kar fa ku bi fa. Kalilan ma tazakkarun, Allah ce kaɗan ne kuke wazantuwa. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, haka Allah ya ce ku bi abin da aka saukar daga wurin Allah, wala tattabi'u min duni, kar ku ba ku bi wani abu koma bayan wannan, auliya, wasu waliyai ku bi su suna shar'anta muku kamar yadda Allah yake shar'antawa. Allah ya ce kalilan ma tazakka, kaɗan ne kuke wazantuwa. An ji wannan ayan? Allah ya sake cewa ittabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar daga wajen Ubangijinku shine Allah. Kaga kenan ittabi'u, kaga mutaba'a ko? Allah ya sake cewa kul inna ma attabi'u ma uhiya ilayya min rabbi hadha basairun min rabbikum wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Aka ce malala gaya musu, ka ce kai kana bin abin da aka maka wahayi ne kai ma daga wajen Ubangijinka, kuma waɗannan su ne basirori a masu hujja da dalilai abin da aka saukar daga wurin Allah, kuma hudan shine shari'a, wa rahamatan kuma shine jin kai, liqaumi yu'minu, ga mutane masu imani. An ji abin da manzo Allah ma gaya masa. Allah ya sake cewa qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u, kaji, in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Aka ce malala kul gaya musu ma yakunu li, bai dace gare ni ba, an ubaddilahu, in canja Qur'ani ɗin nan in kawo nawa na kaina, ko in canja shari'a ɗin nan in kawo tawa ta kaina, min tilqa'i nafsi, ni ga kashin kaina, ba daga wurin Allah ba. A'a, in attabi'u illa iyaka ni ina bi ne illa ma yuha ilayya, abin da aka mun wahayi kawai shi nake bi. Kuma inni akhafu, ni ina jin tsoro, in asaitu rabbi, in na saba ma Ubangiji na, na zo da wani abu daban ba wanda ya aiko ni ba, azaba yawmin azim, azabun wuni babba shine ran tashin kiyama. To kaji wanda Allah fa ya ce yana jin tsoron ya bi ra'ayinsa, ya bi wani abu nasa, ba wahayi aka yi masa ba, ya ce yana jin tsoro. Shine ma Allah ya faɗa yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, Allah ya ce da manzo Allah zai kirkiri waɗansu maganganu ya dangana shi zuwa gare ni ba ni na faɗa ba, Allah ce la akhazna minhu bil yamin, da na masa kamun ƙarfi, da qata'na minhu watin, da Allah ce da na yanke manzo Allah jijiyan wuya, wanda a yanke ko mutum ba zai rayu ba. Kuma Allah ce wa ma minkum min ahadin anhu hajizun, ba da sai kare manzon Allah da tashi kama shi. Ka duba fa, ka duba. Amma yau kai kana nan kana bin wani ƙato, ba a masa wahayi, ba annabi ba, ba manzo ba, kai abin da ma kake bin sa ya saba mana Allah, ya saba mana manzon Allah, kuma kana nan kana bin sa, har kana faɗa akai, har kana jijiyan wuya akai, har kana zara idanu akai, har kana zagi akai, har kana ashar akai, har zaka yi duka akai, zaka iya kisa ma akai. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Allah karɓa mu takalidanci. Wannan shine asalin takalidanci. Wannan shine asalin takalidanci. Allah ya ce wa manzo Allah ittabi ma uhiya ilayka min rabbika. Ka ji wannan aya? Ittabi ma uhiya ilayka min rabbika, ka bi abin da aka yi maka wahayi daga wajen Ubangijinka. La ilaha illahu, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa arid anil mushrikin, ka kauda kai ga mushrikai kawai, masu abi wani wanda ba Allah ba. Ka kauda kai, ka kauda kanka daga mushrikai, ka bi ta sha'anin su. Allah ya ce kul, Allah ya ce wa qawluhu ta'ala qul ma kuntu bid'an minar rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nazirun mubin. Allah ya ce manzo Allah kul ka ce ma kuntu bid'an minar rusuli, ba ni ne farkon manzo ba, ba ni ne farkon annabawa ba, akwai manzanni da yawa sun zo gabani na, akwai annabawa da yawa sun zo gabani na. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, manzo Allah ce ni kaina ban san abin da Allah zai yi da ni ba, ban san abin da zai yi da ku ba, dan ban san gaibu ba. Ban san wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum, ban san me Allah zai yi da ni ba, ban san me Allah zai yi da ku ba. In attabi, kawai ni ina bi ne, illa ma yuha ilayya, abin da aka mu wahayi kawai. Kuma wa ma ana, ni ba kowa ba ne, illa nazirun, face mai gargaɗi ne, annabi mubin a fili, iyaka kenan, mai shar'antawa shine Allah. Wallahi Mr. Fuadu, ayoyi akan wannan suna nan da yawa birjik in muka ce za mu yi ta yi.
A takaicen takaitawa, kafin mu ba da ƙofa, mu buɗe ƙofar telefon line su mutane shigo, da ittiba'i da kuma taƙalidanci wa Allah da manzonsa kawai ake yi. Ka bi Allah in ya faɗi magana, ko ka san hujja ko baka san hujja ba, ko ka san hikima ko baka san hikima ba, shi ka bi. Yanzu azumin da muke yi, ko ba mu san hikima ba, tunda Allah ce mu yi azumi ko sai mu yi. Ba ruwan mu ce kai da aka mai da shi 30 ma, ba a sa shi ɗaya ba, ba a sa shi biyu ba, ba a sa shi 10 ba, ba a sa shi 100 ba, ba me hikima ba mu sani ba, aka bar shi a 30. Sallan da aka bar ta biyar, ba kai ta 10 ba, ba kai ta biyar ba, ba kai ta 50 ba, ba ce ƙwaya ɗaya ba, me hikima ba mu sani ba. Me yasa sallan magariba ta zama uku, isha'i ta zama huɗu, ba mu sani ba, amma muna yi saboda Allah ne ya faɗa. Me yasa haji aka ce sau ɗaya a shekara a rayuwar mutum ko shine farilla, ba a saka sau biyu ko sau uku ba ko kowane shekara? Ba mu sani ba, hikima ce ta Allah, ba mu sani ba. Saboda hakan nan Allah da manzonsa muna musu biyayya ne, makauniyar biyayya, sami'ina wa ata'na, mun ji mun bi kawai. Amma duk in ba Allah da manzonsa ba, ba wanda muke masa makauniyar biyayya, sai mun san hujjansa, sai mun san dalilinsa kan wannan magana. Mu ba kamar sauran ƙungiyoyi ba ne da sauran 'yan ɗariƙu masu biyayya ma shehunai, masu biyayya ma waliyai ba tare da sun san dalilin su ba. Kawai shehi ya ce shikenan, shugaban ƙungiya ce shikenan, shugaban ɗariƙa. To mu ba wannan ba ne, mu wayayyu ne addini. Mun san alittiba, mun san at-taqlid. At-taqlidu haramun, taqlidanci haramun ne, shine ka bi mutum baka san hujjansa ba, ka bi mutum baka san dalilinsa ba, shi kuma ba Allah ba, ba manzonsa ba. Allah da manzonsa ne ake musu biyayya ko baka san dalilin su ba. In suka ce ai kawai sai yi, su kawai su nema ake kawai su ce ayi ko su ce a bari, shikenan. Amma in ba su ba, in wani ya ce ayi sai an tambaye shi dalili, ina ka samu? In wani ya ce a bari an tambaye shi dalili. Wannan shine ma'ana al-ittiba wa taqlid. Allah sa mutane su gane, Allah sa su dawo hanya. Wallahi inda wannan zai gyaru, Mr. Fuadu, da addini ya gyaru, da duk wannan hayaniyar da ake na rikicin da an daina yin sa. Wallahi da mutane sun saitu. Amma ina, son zuciya ya zo ya kawar da mutane. Yawwa, wani ma zai iya yin fada akan na shehinsa ko na waliyinsa ko na shugaban kungiyarsa, ya yaƙi ma na Allah ma, ya yaƙi abin da Allah ma ya ce din. Allah sauwaka. Mr. Fuadu, wannan shine topic ɗin nan mu na yau. Topic ne mai muhimmanci, topic ne wanda yake da wajahi ga mai son addini. An nuna maka wanda zaka bi a makance, an nuna maka wanda ba za ka bi a makance, an nuna maka alittiba, an nuna maka at-taqlid, wa ake yi, waye ba a yi wa, an gaya maka ma'anansa, an gaya maka kasuwansa. To me ya rage maka? Sai naka bi kawai. Haka na Mr. Fuadu, ɗauko waya.
Masha Allah, mun gode maka Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wato mai lakabi Dr. Tauhidi. Ubangiji Azza wa Jalla saka maka da alhairi da wannan karatu. Ina ce karatun ga ya kara bani, ya ƙarfafa ni sosai, domin da ranan nan wani ya ce mini, wai Brother Fuad, na ce na'am. Wai me yasa nake da tabbas kuma na yi ƙarfi ido nake cewa kaman karatun iyaka na'budu wa iyaka nasta'in na gaskiya ne, ban jin wai ban jin wasu bangarori ne. Sai na ce ma mai shi, wannan abin da karatun tauhidin da dakta ke yi abu guda biyu ne. Shi ya kawo Kur'ani, Kur'anin nan in ka fita bayan Kur'anin ka ce za ka je ka nemo wani abu, to ka guba kenan za ka Eh, domin Kur'ani shi ya riƙa ne yake karantawa, sai ka ce ka je ka ji na wasu daban, bi ma'ana wani source kenan daban ba Kur'ani ba, ka halaka.
wani abu ka halaka.
Na farko kenan. Na biyu, sai na ce mishi abin da ya sa ya mini sauƙi in fahimci wannan karatun tauhidi da Dr. Tauhidi ke yi shine me, ni ban hidiman wani malami, in ce wani shehu za ni mishi fada ko wani kishin shi zai bani, da kishin shi zan yi tunani in yadda ko kan yadda, kaga ba wannan nauyi kaina, hankali na clear.
Ka zama ɗa.
Shikenan. Shi yasa da ka ji gaskiyar nan kana karɓar shi ne kawai, kai free. Shi yasa na ce mishi da yawan mutane wasu sun fahimce shi kamar yadda na fahimce shi, amma bambanci ni da su, suna hidiman maluma, in suka ja an ja da su, ka gane ku? To ni kuma ban hidiman kowane malami, yasa na yi free. Amma shi malamin ya daure shi, ya je ya gama shi kai wani itace wurin yake bai yi move.
Yasa inda kamar shi kuma ya samu freedom kamar yadda ƙwaƙwalwa ne yake, ba shakka ya take shi minti 5 ya gane kamar wannan karatun tauhidi ba na biyu, Allah shi kawai ne, bayan shi manzan Allah, kuma manzan Allah annabi ne, ba Allah ba ne. Shikenan.
Allah shikenan.
Ka gama komai da komai, yasa Allah ya saka maka da alheri.
Kuma kaga da in mutum haka ya samu yanci, ya samu hurriya, ya samu freedom, ya samu right.
Exactly. Mutum ka je kana biyu in ba ka ba, ya za a ce maka gashi nan magana Allah ke ga karatarwa yadda manzo Allah ya karatar da abin gashi nan, sai ka ce wai wani ya ce maka wai a ka ji ɓangare da yake nan kuma wancan ɓangare, wani ɓangare kuma ga Qur'ani, ga magana manzo Allah.
To ɓangaren me dai faɗa? Bai da ɓangaren me dai Ya ce a je wajen wani wanda ba Allah ba, ko ya ce a roƙi wani wanda ba Allah ba.
Ga Qur'ani nan, ga magana manzo Allah. To Ga Allah da manzo Allah gashi nan, sai ka ce a koma wani a je a ji wani daban. In kai wasan ka te wannan wurin nan, zaka doko guba ne, domin gashi nan an baka Alkur'ani da karatarwa manzo Allah. Me ya saura?
Allah.
Me ya saura?
Babu da ya saura.
Babu.
Wallahi babu.
Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wallahi babu, mai safa'adu, wallahi babu.
Babu, babu, dakta, babu, babu. Ya suna, daga nake kira? Na dakta zai magana. Na'am, dakta.
Na'am, ci gaba, a ɗauko ya ɗauko, a ɗauko, a ɗauko, a ɗauko.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? A daga murya.
Alaikum salam. Haji Fuad, na gajiya.
Lafiya kalau, dan wa daga murya, iya kuri.
Ka daga muryanka mu ji.
Yawa. Ba ina
Ko ka shigo da sanyi sanyi ne?
A kaya ya sauke ka wannan gona fa. Ka sa murya ka yi sanyi, zafi kadan. To.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya sunanka?
Sunana Umar Faruk Funtuwa.
Funtuwa, ta Malam Funtuwa, welcome. Doctor na sauraron ka da mutan duniya.
Ina ma dakta fatan alkhairi, ina mai addu'a Allah ya ci gaba da tsare inda yake.
Mun gode.
Amin, amin.
Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin.
Malam, jiya ina so wani karatu na wani malami. Sai yake cewa lokacin da Annabi Adamu aka fidda shi daga cikin aljanna, lokacin da ya ci wannan apple din da ake magana, ya ci wannan.
Itaciya.
To, wai da aka fidda shi a cikin wajen nan, sai ya fara ma Allah magiya, saboda yana ɗaga kai akan al'arshi sai ya ga sunan Allah da sunan Annabi Muhammadu. Ga Allah, ga Annabi Muhammadu, don haka kamar haka ne aka rubuta a masallacinmu. Shi abin da yake faɗi kenan. Shi ne sai yake cewa Allah, saboda Annabi Muhammadu ka halicci duniya. Don haka kamar yana irin kamar tawassuli ne yake yi da Annabi.
Dan kana ji ko Malam, kana ji ko? Kar ka bata wa kanka lokaci, wani hadisi na ƙarya ne, maudu'i ne, ba gaskiya ba ne, bai inganta ba. Kawai bai inganta ba, ƙarya ne. Kawai kar ka wahalar da kanka, maudu'i ne, yawa, ba gaskiya ba ne. Yawa.
Masha Allah, to Allah ya
Shikenan, yawa.
Amin, amin, amin. Dakta, me yasa wasu sun san tauhidi bai inganta ba, sai su ta maimaitawa, suna ta kafa shi a matsayin hujja? Me yake kawo wannan?
Ra'ayi, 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 ra'ayi da son zuciya, ra'ayi a kare aƙida, ra'ayi da aƙida. Ni ka san ma abin da yake ban mamaki, mutum ya san hadisi bai inganta ba, wai ya zo yana kafa hujja da shi. Ni na ce to wai mutane ne suna da hankali kuwa? Ni abun bai inganta ba, ina ruwana da shi? Mr. Fadu.
Na'am.
Ka san abin da na tsana a duniya? Guda biyar. Abin da na fiki a rayuwana wala a duniya, abin da ya shafi addini, guda biyar ne. Bari in irga maka su a gurguje ka ji. Na ɗaya, kafurci. Na biyu, shirka. Na uku, munafurci. Na biyar, nawa na ce?
Na uku, na huɗu ke za mu.
Kafirci.
Na'am.
Kafurci, shirka, Munafurci, bid'a.
Da munafurci. Bid'a.
He ƙarya, he ƙarya. Kaga abubuwa guda biyar ɗin nan, wala shi na fi tsana a rayuwana. Ni in abu aka ce ƙarya ne, ba uzu billahi. Ni yanzu kai ba, yanzu ba abin da zai ɗaga mu hankali kaman ka ce na yi ƙarya.
Bai da kyau.
Wallahi dan iya kwana ban yi bacci ba in ka ce na yi ƙarya. Allah, zan iya kwana. Kuma ni in na fahimci mutum maƙaryaci ne, wallahi ka san ba na sauraron sa. Kai, akwai malaman da na saka musu red mark.
Bai da kyau.
Billahi alladhi la ko browsing nake, in na gansu tsallakawa nake, saboda na riga na yi marking din su makaryata ne.
Sun kware.
Ni in na yi marking din mutum makaryaci, ni ba na sauraron sa.
Gaskiya ne.
Dan ba zan aminta ba cewa in ya gaya mun gaskiya yanzu, an jima da gaya mun ƙarya, ko ban sani ba. Sai sa in dai na kano mutum makaryaci ne, wallahi ba na sauraron sa. Sai sa dan yi mamaki wai mutum ya iya yi wa manzo Allah ƙarya, ko kuma ya karɓi hadisi ya san ƙarya ne, ya zo kuma yana faɗa. Imagine. Duk a'a.
An taɓa addini da ƙarya? Don kare wani ra'ayi ko ta aƙida kawai ka san abun nan bai tabbata ba, kuma ka zo kana gaya wa mutane, kuma wai kai malami ne. Manzo Allah fa ya ce duk wanda ya zantar da wani hadisi yana ganin cewa bai inganta ba kuma bai tabbata ba, ya dangana zuwa gare ni, ya nemi mazaunin sa wuta. Kai manzo Allah ma ya ce yana ɗaya daga cikin makaryata shi ma. Kawai mutum ya zaton cewa wani abu ba gaskiya ba ne ya dangana mara, to da automation tashin kiyama shi ma makaryaci ne.
Sai
Kai zaton kawai wani abun ba gaskiya ba ne.
Dakta, wanda suka ce manzon Allah ana kai mishi kuka na allantaka yayi, suna da magana da manzon Allah kenan kiyama kenan tsakanin su da
Suna da shi, suna da shi, suna da shi kai. Suna da shi.
Subhanallah.
Yi, suna da shi.
Gashi nan.
Allah ka tsare mu.
Ya ahlul kitab za su samu magana tsakanin su da Annabi Isa. Wasu musulmai ma sun samu magana su kuma da manzon Allah.
Da Annabi Isa. Sosai kai, da manzo Allah kai sosai mana.
Ya salam.
Sosai mana. Ahlul kitabi da suka yi wa Annabi Isa ƙarya, da su magana da shi mana gaban Allah zai yi.
Ya salam.
Allah ne kuma zai judging din ai. Haka nan da yawa da suka yi wa manzo Allah ƙarya, za a tsaya gaban Allah, ga su ga manzon Allah. A tambaye su ina suka samu, sai wuta.
Subhanallah.
Allah ka tsare mu, mu je lahira kamar yau manzo Allah ƙarya. Allah ka tsare mu.
Eh, ka zo kana neman ceto kuma ka mishi
Sai sa ake Mr. Fadu, sai sa ake neman a tathabbut a hadisi. Ka san a tathabbut shine ka tabbatar da abin nan a ka'idodi na ilimi, shin ya tabbata kafin ka dangana wa manzo Allah. A ka'idodi tukune ka ya tabbata.
Wasu
In bai tabbata, ko kwanto kake yi, to kar ka dangana wa manzon Allah ko kwanto, sai ka samu yaqini.
Na'am.
Imamu Ahmad, Imamu Ahmad da akwai Imamu Sa'ad, aka tambaye shi aka ce masa ka cika yawan magana akan mutane. Kana ji, Mr. Fadu?
Muna ji da kyau.
Wai yana sukan mutane ne. Suka da yake yi, duk kafin ya karɓi hadisin mutum sai ya je ya bincike a kansa. Shin yana da amana? Shin yana da gaskiya? Shin yana da hadda mai kyau ko yana da matsala? To daga ya samu in ba mai gaskiya ba ne, to ba shikenan, sai ya bayyana cewa na ai makareci ne. Ko ya same shi da yaudara cewa na mai yaudari ne. Sai aka ce ya cika yawan magana akan mutane. Sai ya ce to ya ce to shi ya fi masa sauƙi ran tashin kiyama ya je yana jayayya da waɗansu mutane a gaban Allah akan ya kira su ko maƙaryata ko mayaudara, akan a ce ran tashin kiyama manzon Allah ne abokin jayayyarsa a gaban Allah.
Subhanallah.
Ina ce manzon Allah ya faɗa, manzon Allah ce ni ban faɗa ba.
Kai asara.
Yace gare jayayya da mutanen duniya su je suna tuhumar sa wurin Allah akan ya musu ƙarya da a ce ya yi wa manzon Allah ƙarya. Sai yasa daga wani ya faɗi abin ya bincika samu da nan daidai ya masa da maganarsa. To me ka gani?
A kaga dakta, magana kanga ya je daidai, domin ka yi cikin bayanin da ka yi game da manzana sallallahu alaihi wasallam, ka nuna wasu mutane ma an ta tuna mishi kaman bayan ka sun yi barna. Sun yi barna.
Sun yi barna.
La ilaha illallah.
To yanzu Mr. Bado, a ce plaintiff ɗin mutum ko ainihin complainer I guess ɗin mutum manzon Allah ne, da kuma a ce complainer ɗin wani ne daban, wanne fi? Wanne fi? Gara wani.
Gaskiya ne.
Gara wani. Amma ce manzo Allah shi yake complaining against you, ka masa ƙarya.
Ya ila Allah. Allah sare mu, Allah sare mu.
Allah tsare mu, Allah tsare mu.
Gara mutuwa aka huda kafin ka ki tashi wa gaba da kaka tashi. In dai ka tashi a kawo ka kotu Allah da kare manzo Allah. Gara ka zo ka ce overdose ka kwana baka tashi ba.
A ce manzo Allah shine khasam na mutum.
Ah, subhanallah.
A ce khasam din mutum manzo Allah ne shine abokin kusuman mutum. Khasam na manzo Allah ce shine kusuman mutum.
Gara mutum.
Annabin Allah ce da shi kuke ji a gaban Allah shine khasam ɗinka.
Ranar da an ce a tashi kare kwanta kaka tashi, don ka tashi ya maka kamar sini, kuma baka ka ce baka tashi wa, baka ka ce baka tashi wa, da Allah ya ce a tashi ka tashi. Amin. Salamu alaikum. Allah akbar. Ya suna, daga nake kira? Na'am.
Sunana Usman, ina kira daga Saudi Arabia.
Daga Saudi, a Malam Osman, daga murya kadan.
Alhamdulillah. Ina da tambaya guda biyu.
To, dakta na jinka.
Watakila wani suggestion. Dala ni ne nake aiki about 500 kilometers. Na je kan batun sallar ƙasar. Misali, akwai inda nake na kai na yi 2-3 days.
Akwai da na je zan biyo. So na ƙasar in and out, ko dai na inda nake 2-3 days na zan yi cikakken sallah. In na koma inda nake koma inda nake, misali one day na zan yi ƙasar. Kan batun sallar ƙasar.
Eh, da abin da yake tambaya ba, tafiya kake a matsayin tafiya kake ko kakan je kai aiki ne ka dawo a rana ɗaya?
Aiki ne, akwai inda nake rana da akwai inda nake kwana.
Na gane dai. Inda kake aiki kwana, kakan je ka dawo a ranan?
Eh, akwai inda nake jin dawo a rana, akwai inda na zo dai lodi ina kwana 3.
A to inda kai lodi kai kwana, kaga tafiya ne, wannan za ka yi ta yin kasaru. Wannan za ka ta yin kasaru. Amma wanda za ka je ka dawo a ranan, ka je ka dawo a ranan, akwai maganganun malamai a kayi. Tare cewa kamar Sheikh Salih Uthaymeen yana ganin irin wannan za a iya yin kasaru. In dai amma sai shi ma da sharadin an kira shi tafiya. Sun ya zama tafiya. Amma yin misali a ce gona za ka je ko mun nisa ka je ka dawo, kaga wannan ba tafiya ba ne. Ko farauta za ka shiga jeji ka je ka yi ka dawo, kaga wannan ba tafiya ba ne. Amma in dai ka kira shi tafiya ne, in dai tafiya ne to za ka yi kasaru. In dai tafiya za ka yi kasaru. Me ya tambaya ta biyu?
Malam, da Allah, wannan the title doctor da ake wani suke yi daga Najeriya nan. Da Allah, 100 degree ne ko dai suna misali karatu ne suke samu wayansu, saboda akwai wani malamin da ya fito kwanan ga yake batun tahajjud. Mun da muka zama ba mu karatu ba. Sai na ji magana sai na mamaki. Kuma ka duba title da suke Dr.
Kana ji ko?
Imam menene ne.
Kana ji ko? Akwai doctor in bracket. Ka san doctor in bracket? Doctor in bracket an yi honoring ɗinsa ne, kuma akwai su a Najeriya da yawa.
Allah gaskiya.
Akwai wani doctor ma aka ce wai sarkin Morocco ne ya bashi kyauta. A tarihin sa wai sarkin Morocco ne ya bashi kyauta. To wannan kaga ba academic doctor bane. Academic doctor ka gane, ba academician bane. Academician shine irin namu da muka ɗauko shi taran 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 taran, kai digiri na ɗaya a makaranta, kai na biyu, kai na uku, wannan shine doctor na ilimi. Ka gane, academic. Amma irin wannan honoring Shata ma an bashi, mawaki Shata ma an bashi irin wannan.
Shata shi kuma an bashi?
Dr. Shata mana, an bashi mana.
Ya kware wurin bugun kiɗin kalangu da waƙa.
Oho dai sun bashi ne.
Ya Allah.
Ya ga na yi.
A ni duba, maganan gaskiya ne. Mutane mu daga Najeriya 99% daktotin nan, daktotin bracketing nan ne. Wannan gaskiya ne.
Yanzu kana gani, yanzu duk wani gwamna a Najeriya ka san doctor ne? Yana hawa da wata jami'a ta bai saboda kuɗi yake bayarwa ai kuɗi ne. Duk wani gwamna a Najeriya ka ji doctor wane ne. A na gaya ma gaskiya ne, frankly speaking. Duk wani gwamna a Najeriya ka ji doctor wane ne. Wata jami'a ta bashi tunda kuɗi ne ake bayarwa ai.
To ka gan bambanci daga ƙasar mu American ga doctor?
Kai duba Mr.
ka gan
Badu, ka san professor shi ma yanzu an fara saya a Najeriya? Professor shi ma an fara sayarwa.
Da kyau.
Ka tuna ba professor shi fa sai ka zama associate abin da professor tukuna kafin ka zama full professor, to an fara sayarwa a Najeriya. An fara sayarwa.
Ai shekaran jiya ma gwamnatin Najeriya wai abin yayi yawa, suna son su sa wani measures a container bin. Don abin yayi yawa. An kowa fito shi ce shi doctor ne. Ko fito
to kowa doctor, kowa doctor ne.
Ka san American ga doctor, ka san ƙasar mu American ga? In aka yi maka kyautan doctorship nan, in ba dai ka je ka earn shi bane, in kyauta ka yi maka, ba ka gane mai shi doctor ne, shi dai ka gan takardan bai rigi, bai sa ma kai, bai yana kunyan ya ce shi ma wani ne, domin bai aikin ba.
Wato ba dai yadda yana kiran kansa da matsayin doctor ba ma, ba dai yadda ba ma.
A ba zai yadda ba, yana ba ta.
In an da honorin ɗinsa aka yi, sai dai a takarda kawai.
Domin yana gan kamar bai yi aikin ba. Amma daga Najeriya wanda ba su yi aikin ba suna push sunan mayafi wanda suka karɓi takardar na gaske.
A'udhu billahi. To ai duk rashin ikhlasi ne, duk neman ɗaukaka ne kawai, duk rashin yi don Allah neman ɗaukaka ne. Inda baka je ba dole sai ka je.
Dole sai ka je?
Allah, karatu, ai ta karatu ka faɗi.
Ka gane mu irin wannan, ka san abin da muke kiransa almutashabbihu bima lam yuta.
Ai ta karatu.
Mutum ne bai samu abu amma yana gani har ya samu, har ya ma koshi.
Kuma dakta, guba ne, domin kaga wani na nan in ka bashi bayanin saboda ka ce mai shi an sa mishi daktan da shi doki karatun da muhimmanci, amma karya ka mishi mai shi bai karatu ba.
Kuma ƙarya aka yi masa, ƙarya ne, gaskiya ne.
Asari ne sosai.
Gaskiya ne. Wallahi ba dai to ai yaudara ce ma, ai yaudara ne.
Gaskiya ne.
Tunda to ai kamar doctor a yadda dai a zamani aka sani na zamani, ai wani mataki ne na ilimi. Ba ana ganin kamar mutum sai ya je wani ilimi a bashi doctor ba. To baka je ba an baka, kaga an yaudari mutane. Mai yiwuwa wani kila ne ɗauki maganar kan nan saboda yana baka kallon ka je wani mataki na ilimi, to kuma baka je ba, kaga an yaudari al'umma. Abin da ke faruwa kenan.
Ai daktoci iri biyu akwai, irin wanda suke alluran. Wani mutum daga Pakistan ne, she ya yi tafiya ya je Libya zamanin Muammar Gaddafi. Kasan zamanin an discover mai, yasa mutane suna zuwa Nigeria, Ghana, Pakistan, inda kowa na zuwa a jiya nemo a halali.
Gaddafi, eh.
To shi daktan da zai tafi sai ya yi takardu daban-daban, wai ya yi doctorate degree, ya yi professor, na professor kuma doctor, kuma ya yi na karatu, ya kuma na lura. Shi aka ce menene? Shi ya ce wai in aka hana shi karantarwa ya lura. Isa sharika takardun duka ya tafi wato Libya. Yana wurin nan akwai cikin ubanninmu da ya she samu ciwo na wato chicken pox kenan da ya kama jikin shi, ciwon kurji-kurjin nan. Shi yasa shi mutumin nan da wanda ya yi ciwon daki ɗaya suke kwana Libyan nan, amma bai san sana'an mutumin Pakistan ba, bai sani ba.
Na sani ya shi.
Amma ya tashi da safe sai sa fari-fari, shi riƙa bag shifta, ba sani ba. To shi mai kurjin kuma ce za shi hospital. Da ya je wani aka ce an buɗe wani clinic ne, aka ce je wurin. Yana shiga ɗaki shegan roommate shi nan yana kira sunan shi, ce mishi, "Shuru shuru, ka zo doctor ba surutu, shuru," domin zai zo tona asirin shi. Sai sa yana kiran shi da sunan da ya san shi gidan, shi yake kiran shi, "Kama baki kan shuru." To da ya zo zauna ya ce, "Me ya kawo ka?" Wai chicken pox ne dame shi. Da daktan ya duba, ya duba, da ya duba idanun shi, ya duba hannun, ya duba ƙurjin shi, ya ce mishi, "Ka rage cin naman kaza, kana cin chicken too much, rage cin naman kaza." Kagan ba karatu a shekarun da suka kai gida. Shi ce, "Ah, ashe kai dakta ne." Shi ce mishi, "No, no, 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 mun dai yi takardar da mu ci abinci da ciwo, in ba ka zo ka ce kai dakta bane ba ka shiga." To irin wannan mutane nan, can you imagine irin mutanen da zai cutar da su?
Zai cutar, zai kashe wasu ma, zai kashe wasu ma.
To shine addinin Musulunci, in mutum ya baka karatu, in doctor ne, kana girmama shi. To da yawa saboda wannan sunan nan, shi gan kamar kai wanda ya bashi karatu ba jahili ban, shi je aiki da shi, ashe babban jahili ne, into bracket doctor ne. Allah kiyaye.
Ai Mr. Fado, ai ba yaudara da cuta kaman a biya mutum takardar karatun da bai yi ba. Zai kashe mutane, zai cutar da mutane. Idan addini ne, zai misleading din mutane, zai misguiding din mutane da yawa a ciki.
Ana addini ma fi hasari, domin shi nan da shi da shiga aljanna, da shi da shiga aljanna ko wuta. Idan wani baka bad information, ya bata da kai.
Allah ya baka.
Gaskiya ne. Allah kiyaye. Salamu alaikum.
Allah ya kiyaye.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fadu.
Na'am, bawan Allah, ya sunanka, daga na kake kira?
Sulaiman.
Sulaiman ma ko? Sulaiman ne, ai na ji muryarsa daga ya kan gane Sulaiman ne.
Allah Wallahi Dr. Diba gane wanda ina cikin ina
Ni na gane daga Egypt, ai na kan gane.
Aka san Mun ya into bracket nan ba mu kai wannan ɓangare ba tukuna, muna tafiya muna zuwa.
mu daga Egypt.
Sai sa ba gane muryar ba.
Allah ya saka maka, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin ya
Mun gode mai zuwa Sulaiman. Mun gode.
Allah ya kiyaye ka.
Amin ya Allah.
Kuma ina so ka saka ni a cikin addu'o'inka, Dokta.
Dakta ya sa ka addu'a, kama kai mishi addu'a.
Na za mu saka insha Allah, insha Allah. Allah ya biya ma bukatun ka, Malam Sulaiman.
Kullum ina masa addu'a.
Masha Allah.
Eh, to ni ka addu'an da kake mun, insha Allah ta karɓu insha Allah.
Yau dai an sha karatu.
Wai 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 wai.
A an sha karatu.
Wai.
An sha karatu.
Wallahi karatun yau, dakta, na ransa da Allah, karatun yau Da shi ne malamai da kowa suke yaudaran mutane. Malam, kaji malami ya zo bakin daki, baya shiga fa, kun baya wuce. Sai yana ta kunkunu, yana ta abun ga a wurin, baya so ya ce annabi yake, kun baya so ma ya wuce, bai kawo hujja ba, sai su ta yaudaran mutane. Malam, wallahi sai an yi karatu. Maganganun da kuke faɗa mana, wallahi in ba karatu muka yi ba, wallahi waɗannan ne za su kona mu tun a duniya.
Zama da gaji wata a duniya wannan ba da su kona su.
Gaskiya, gaskiya ne magana shi.
To za su kona mana. Na ɗaya, za su karɓi dukiyoyinmu.
Domin rabbana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar na ginau duniya.
Wanda ya ƙwace dukiyarka a duniya, wanda ya ƙwace dukiyarka a duniya akan banza, wai da sunan addini, ai abun da ya maka kamar ya kona ka ne ai.
Ya hana ka duniya. Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Malam Sulaiman, gaskiya ne.
Kuma ya karɓi dukiyarka, bai baka gaskiya ba, ya yi ta yaudaranka, ya faɗi abu baya so ya ce annabi yake, kuma ya san in ya wuce bai kawo hujja ba, akwai wasu waɗanda ba za su yarda ba. Sai kun baya so ma ya wuce bai kawo hujja ba, sai ya ta kawo hadisai masu karya, ya yi ta yawo, ya yi ta yawo har ya gama da kai.
Duwa ka tura min da wani magana, doctor, nan kan Kibla FM. Mun yi taba wani shiri da wani malami. Malami ya zo ya yi bayani, aka yi mishi tambayoyi. To ranan nan yanda malamin ya ji wuya, ni da kaina na san ya zo gaya, na sani. Na san ya zo gaya ne.
Kana ganewa.
Na sani.
In mutum ya zo gaya kana ganewa, ni na san in mutum ya zo gaya kana ganewa.
Wallahi doctor, na san ya zo gaya, ya zo gaya. To da aka gama shirin aka kare, ina nan gida da dare, shiga waya na kara. Da na doki waya, wane ne? Malamin ne. Wai yana so yi magana da ni, in haƙuri ko da ki dare yayi. Na ce menene? Ya ce wai gaske da ya kare karatu, almajiran shi duka ran kowa bata, an ce bai ƙoƙari ba, ya kamata ya zo ya improve, amma na san kaman wannan karatun da shi yake ci yake biyan school fees yara da sauransu, in ya zama kan ganga shanin makarantar, kuɗin makarantar yaran, abin da zai yi sutura da shi ya ci duka ya ga ita. Yana bani haƙuri in bari ya dawo ya zo ya Ya gyara.
Ya zo ya gyara.
Domin to da ya bani wanga dalilai sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ni ban zata kamar da na zo na zauna kan kujera kusan awa 2, ashe shi zai ci da addini ne, ni ban sani ba. Ka gani?
Haka ne.
Ni ban sani ba, ni na zo na zauna tsakanin da Allah za a yi karatu a fahimtar da mu, amma sai zo ce mini kamar wayan ga almajiri kowa damu, amma school fees yaran nan, me ya gano karatun da kake yi da kuɗin makarantar yaranka, me ya gano shi da kuɗin abincinka?
Wallahi Mr. Fado, akwai wanda sukan yi darussa a wasu masallatayya ma. Wallahi sukan yi darussa saboda wasu manufofi don samu wani abu. Wallahi akwai su.
Ni na samu na witness, ni na
Musamman idan wannan masallacin, kana ji ko, akwai waɗansu masu kuɗi ko masu wadata. To Allah sukan yi darasi don su jawo hankalinsu zuwa gare su. To kaga wannan ai babu ta ce mutum ya karatu don wani mutumi don ya baka wani abu, me amfanin wannan a ciki?
Tambaya.
Yi tambaya.
Na'am, Sulaiman, muna jinka.
Yanzu malam, Menene masayar waɗanda kamar muna gani a cikin Najeriya ma, idan gwamna ya ba su mai kyau, ya yi daidai kuma ya kyautata.
Na'am, muna
Duk gwamnan da ya ba su gwamna ne na kirki. Inda aka ba su mota, gwamna mai kirki ne. In malami ne ya ba su wani abu, mai kirki ne. Amma in kai Malam Idris, in baka ba su ba, wallahi fada ne tsakaninka da shi har duniya ta tashi, wallahi ba zai taba yabe ka ba. Me ya masai waɗannan a cikin addini?
Ah, to ai maganan yabo ko rashin yabo, in dai mutum yana abu tsakani da Allah, ai ba magana a baka ko ba baka ba. Idan mutum yana kan gaskiya, ko bai baka ba, sai ka goyi bayansa don gaskiyansa. Idan mutum bai kan gaskiya, ko ya baka, ka nuna ba gaskiya ke ba. Wannan shine addini. Ka tsaye da shaida ko akan haka Allah ya ce, ko da kan yan uwanka ne, ko mutum babanka ne. To amma ya zato mutum zai yabi wani ne Saboda kawai ya bashi wani abu. To ai kaga akwai matsala a wurin. Akwai matsala. Yawa, akwai matsala. Kuma hakan yana faruwa, gaskiya yana faruwa. Yawa, wasu na goyon bayan wani saboda wata buƙatar su.
Allah sa su gane. Eh, Allah sa su gane.
Amin.
Eh, za mu doko dakta, mu doko uku kuma ko biyu.
Ai a ɗauko uku, a ɗauko uku.
To, assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Alaikum salam.
Mustapha, barka da dare.
Barka danwa, lafiya kalau.
Sunana Abubakar daga Bauchi.
To, Malam Abubakar, dakta na jinka. Bismillah.
Ina wa dakta fatan alheri.
Yana godiya.
Amin, amin, sha ruwa lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam, ana da tambaya ne irin wadda za ka ga kaman ko a ƙauye haka. Za ka ji idan suka zo tashi za ka ji suna cewa wayyo makashin kakata ko wani abin da ya kama da haka. Shi ne nake so in tambaya in ji dakta irin wannan faɗan da suke yi ɗin, duk da suna cewa makashin kaka.
Kana ji ɗan uwa, a taƙaice kawai Malam Abubakar. Da zama da tashi da duk wani motsi da sunan Allah ake. Bismillahi majareha wa mursaha. Da hawa da sauka duk sunan Allah ne. Bai halatta musulmi ya yi wani abu da sunan wani abu ko na al'ada ko da sunan wani ba. A'a. Bismillahi. Bismillahi.
Da take kusa da ni sosai kamar mahaifiya haka, to da ke suna karkara. Wani lokaci na je a wannan azumin ne ma na ɗan kai musu abin shan ruwa su yanke muka gyara akan ai babu amfanin yin wannan. To ka san da ke iyaye ne, sai iyaye dai in ɗan jawo hankali haka kafin na taho kuma to.
Eh, gaskiya ne, eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne, sai a hankali, iyaye kan sai a hankali.
Eh, abu na biyu kuma akan duk da dai ba ni son in faɗa saboda dakta kana kawar da irin waɗannan abubuwan a tare da kai. Na misali kamar idan abu na alheri ne ko kuma ya kaga kamar ko zuga ka ake yi a kayi.
Eh, ba kyau, ba daidai ba ne.
Ni wani abu ya faru da ni. Wallahi kusan wayar da suka kira a waya suka faɗa, ina ganin nawa ya rigaye su. Saboda kamar wata 2 da ya wuce, wallahi malam, da gaske ne wannan na yi mafarki ne cewa a masallacinmu na nan fadan Bauchi, wata rana kamar ran Juma'a haka, na yi mafarkin cewa an gama taruwa, duk wani babba da za a iya kiran shi a Bauchi, wallahi yana wurin. Aka ce wadda zai ja sallan kai ne.
Alhairi ne. Eh, alhairi ne.
Kai ne za ka ja sallah.
Alheri ne.
Wallahi
alheri ne.
Domin aikin Allah ka ce za a yi, ko sallah.
Wallahi waɗanda suke sama aka ce, kamar misali kamar masu sarautu ko wani abu suna sama, aka ce kowa ya sauko, kowa ya sauko, kai ne za ka jagoranci sallah.
It's a sign of victory.
Wallahi wani abu malam, ni na daɗe Tunani a
nasara ne.
To, nasara ne.
In yi tunani a kan In ce to alhamdulillah, Ubangiji Allah tabbatar mana lokacin da za ce malam kai ne jagoran mu
Nasara ne. kuma kuma kana ji ko? Ni ina ji ma insha Allah dan yi sallar Idi bana a Bauchi insha Allah, ina jin haka bi iznillah.
Muna fata, Muna fata malam, muna fata, muna nan muna addu'a dare da rana insha Allah malam zaka dawo, zaka ci gaba da karatu Insha Allah.
ina jin a jikina. insha Allah. Insha Allah. To na gode, to mana addu'a, taya mu addu'a, na gode, Allah saka.
Za mu doko guda biyu kuma shi mutum biyu.
na gode sauran mutum
Salamu alaikum.
Ya malam Abubakar.
Na'am. To dama mun gode maka da contribution. Za mu doko final two calls, sannan doctor ya samu shi kuma ya huta domin a wato akwai a lot of mileage jikin shi. Yeah, a lot of mileage. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Za mu dibiya wannan.
Alo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wannan murya na gane.
Mustapha Ad, barka da yamma.
A wannan kan ka gane ko?
Wannan na gane.
Ka ji Makka ko?
Eh, Makka ne, Makka ne.
Makka, Makka wi.
Alhaji Sani, barka da warhaka, sannu da zuwa.
Alhaji Sani ko?
Aha, to
akwai Misbahu ba, akwai Sani, akwai Misbahu.
An rage mun.
Ayo, an rage maka. Eh, muryarka ta ƙwace ka, muryarka ta ƙwace ka.
Eh, to daktan tauhidi, barka da yamma, da fata an sha ruwa lafiya.
Muna jin ka, muna jin ka. Yaya Makka?
Yau ni na bar nawa sunan, na faɗi na Fuad. Daktan tauhidi, barka da yamma.
Eh, sunan Allah ya bless sunan nan.
Amma na fi son naka kuma ba, na fi son naka.
A nashin nan, nashi aka san, Dakta, ka sa abin da ke cikin. Nashi nan ya je retirement, ya yi aiki ya kare. Retirement ya tafi. Aha, ya je hutu. Bismillah, Alhaji Sani.
Wato, Dakta, ni abin da ya shigo da ni, wato gaskiya ni kullum ba abin da nake fata illa in ganka ka koma kan kujerar nan taka.
Insha Allah.
Ana motsa tauhidi yadda ya kamata.
Insha Allah ba da daɗewa ba da koma. Za a koma insha Allah. Kai dai ta addu'a ka, Alhaji Sani. A yi ta addu'a. Ba komai.
Yawwa, kuma ni ma ina neman addu'a a gare ka da kai da Mustapha Fuad. Ka san shi ma Fuad shi ma fa malami ne. In babu malamai shi ma tsayawa yake sai ya buɗe shafi.
Ya Allah.
Sosai kai. Sosai kai.
Ya Allah.
Da mu sama masa mimbari fa.
Ya Allah.
Mimbari platform ba dole da mu sama masa mimbari.
Allah akbar.
Da mu sama masa mimbari.
Gobe Alhamis da ni da yarana za mu je Madina mu yi ziyara, kuma ran Juma'a mu dawo. In an yi sallar Juma'a, a yi mana addu'a, a roƙa mana Allah. A roƙa mana Allah shi kaɗai, Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya.
Amin ya
Allah. Allah kai ku lafiya, dawo da ku lafiya.
Amin ya Allah.
To ina gaishe da
Allah ya dawo da ku lafiya, mun gode.
Mun gode maka.
Ka san addu'a matafiya ana karɓa, ka mana addu'a. A sa mana.
Dakta, wai ka mishi addu'a, addu'a ana karɓa.
Ka san matafiya ana karɓan addu'ansa, kai mana addu'a kai ma.
Insha Allah.
Dama na san kana yi.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah, tauhidin nan sai ya jaddada, sai an jaddada shi a Afirka nan tamu da duniya baki ɗaya.
Insha Allah. Insha Allah. Bi'iznillah, bi'iznillah. Allah ya saka Haji Sani, mun gode.
Alhaji Sani, yanzu za mu ɗauki final caller, Alhaji Sani, doctor.
Final caller.
A very, very wato kind and humble person ne, ka gani?
Yeah, very humble.
Yana da very humble, Very humble.
kind and humble person. Gaskiya.
Yasa ina admire.
Ni ma na respecting ɗinsa gaskiya, gaskiya.
Yanzu ga kira na ƙarshen za mu ɗauka. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum, sunana Nura Isa daga jihar Kano.
To dan uwa Malam Nura, welcome to Qibla FM. Doctor na jinka.
Yawwa, ina Mustapha Fuad barka da dare, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Sannan ina miƙa saƙon godiya da ban gajiya ga malaminmu Dakta Mujaddadin Tauhidi na wannan zamani. Allah ya ƙara mai lafiya.
Allah ya sa haka, Allah ya sa. Amin, amin, amin.
Allah ya ƙara kare mu daga dukkanin sharrin wanda za su Da bita da kulle.
Amin.
Amin, amin ya Allah.
Saƙon godiya ne ga Dakta dama.
Na'am, to mun gode maka dan uwa. Za mu kulle phone lines na yanzu.
Mr. Fuad, gobe in Allah ya kai mu ba.
Na'am, Na'am.
Ba wani topic da mu tauna, da mu ba da filin tambayoyi ne kawai, saboda na ga kaman da jiya da yau din ya dan mutane suke so shigo da yawa. Haka gobe kawai tambaya ne.
Insha Allah.
Kawai gobe tambaya ne, ba wani sabon topic gobe.
Allah kai mu gobe lafiya.
Yawwa, yawwa. To.
Muna magana ta.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إلى اللقاء. Allah kai mu gobe.
Amin ya Allah. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, mun samu episode number 22 cikin ikon Allah. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabin shi duk duniya Dr. Tauhidi, ya zo ya engage, kuma karatun da ya zo da shi yau, inda in mutum ka yi nazarin karatun, ka kwantar da hankalinka, ka saurari da kyau, to ka san kaman in ya zo wurin Allah ba wani hidiman da ya fi abin da Allah ke so, babu shi. Ba wani bayani kuma ko wato explanation da ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, in aka ce a kai dai ka samu na manzan Allah ko, to je ka samu ita tafiya ka ta zo ka nemo na za ka aku kenan. An kawo maka explanation manzan Allah, amma sha ka ce wai amma kai dai kai almajiri ne, za buga kanka kenan, kai almajiri ne, ka ci gaba da bincike. Bayan ka samu na Allah, karantarwa manzo Allah gashi nan nan ya yi bayani abin da Allah ke nufi, amma sha ce maka kai dai ci gaba, kai dai ko menene, ka je ka je ka je ka ji, ka je ka kawo guba. Ubangiji Allah kiyaye. Suna na Fuad Umar.
Gobin Allah da ƙarfe 11 na dare agogo na Nigeria, agogo na GMT, Ghana, Togo, Ivory Coast, GMT dai ƙarfe 10, Nigeria 11 na dare, mun kawo muku episode number 20, 23. Until then, sunana Fuad Umar. Na hope dukan kuka have good morning, good afternoon, good evening, ko mu ce good night. Ina ce muku salam.